أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهل القرآن, muna muku gaisuwa da jinjina muku akan ƙoƙari da kuke yi a fagen Alƙur'ani. Allah ya sada mu da albarkar ku fi duniya wal akhirah. Amin summa amin. Na'am. A gurguje, wani ɗan uwa jiya bayan dare ma yayi, sunansa shi dai ya ce Mashiru, amma Gwani Mashiru daga Bauchin Yakubu da ke gabacin Najeriya, ko kuma a ce gabas ta tsakiyar Najeriya. Lallai jiya ya ce da Allah a yi mara ƙoƙari, ya fara yin satu ne. Ma'ana, amma shi ya nuna cewar da gaske yake yi, ba wai yana almara ba ne, a taimaka mar. Eh, kuma shi taimako dai na Allah ne, domin ba mu muke taimakawa ba. Ya ce tabbas bana ya fara yin satu. Amma ya ce shi akwai kalmomi na Alƙur'ani wanda suke ba da shi ƙarshen aya da wasu karatuka masu kamanni, musamman kaulasan da ha babba da ta da ya. Amma mun yi dogon bayani da shi wanda sai dai mu ba da karatun tunda mun fahimci abin da yake nufi. Ta da ya mun gane inda suke da illa ga mai karatun Alƙur'ani, musamman wanda tilawarsa ba ta yi ƙarfi sosai ba ko kuma wanda yake da kokwanto da shakku. Kaulasan da ha babba shi ma alhamdulillahi akwai ta hanyar da za mu bi, insha Allah za mu yi bayani, kuma in Allah ya yarda cikin bayanin da malamanmu suke mana, mu ma mun ɗan fahimci wani abun da Allah da kai ma in muka yi ma za ka fahimta. Na'am, sai ya ƙara da cewar ha'ilau kuma haƙuri da zawaidi a wata tafiyan suna ba shi wahala. Shi ma za mu yi warwara daidai gwargwado liman istata'a in mun ƙara tambayar malamanmu sun ware mana. Har a jiya ma ya ce da Allah daga ciki ko da ba za a samu wasu cerarru ba, a samu da Allah a fidda mar. Kamar jiya ya ji mun yi wani karatu mun ce nafsahu ana ba da shi a matsayin guda biyu, amma ya ji na ce a cikin bincike da nazari da ahlul Qur'an suke ƙarawa, mu ma mun ɗan yi tajdidin tafiya har mun samu guda ɗaya mun maida ta guda uku, amma ba mu kawo ba, mun ce 'yan satu su taya mu kawowa kafin mu waiwayo ranar Laraba da za mu ƙara zama na fagen 'yan satu filin fatawa ɗin. To amma ya ce da Allah shi a taimaka, ko da wancan ɗin ba za ta samu ba, da Allah a ware man nafsi wadda ta yi zawaidi da wadda kuma ta yi haƙuri turƙa shi. To shi dai karatu dai kamar yadda muke faɗa har a kullum, mun ce muku harji mai ɗaukan da yawa wani lokaci ba shi ne yake sa a gane karatu ba. Shi harji mai ɗaukan da yawa mafi yawancin ya fi taimaka ma wanda ya gama da Alƙur'ani ya rubuta shi, wannan sai ya yi gwanintarsa da shi. Amma son ka gane ya karatun Alƙur'ani yake, ka samu sauƙin tilawa da sauƙin rubutu, in son samu ne ka ta'allaka, ka dogara, ka mai da hankalinka akan harji mai guda ɗaɗɗaya. Yanzu ka ga nafsi ɗin nan kamar yadda ka ce a fitar da ita, sai dai mu fidda maka mai zawaidi, mu fidda maka mai ya'ara, sai mu baka da mai haƙuri. Kaga mun gama maka aiki insha Allahu cikin ikon Allah. To don haka ita kanta mai zawaidin ma 10 ce, mai ya'aran uku ce, a cikinsu mai zawaidin ita ma uku ce ta yi waƙafi, a cikinsu mai zawaidin guda ɗaya ce ta yi aya, shauran duk tafiya suka yi, ma'ana guda huɗun babu komai a kansu. To amma za mu yi ƙoƙari, Allah ya taya mu cikin ƙoƙarinsa ya ara mana lokaci mu kawo. Saboda tsawon rikodin za mu shiga kai tsaye. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta faro daga cikin Suratul Ma'ida. Qala rabbi inni la amliku illa nafsi. Ta'lamu ma fi nafsi. La yujalliha liwaqtiha illa wa thaqula fis samawati wa la ta'tikum illa baghtatan yas'alunaka annaka hafiyun anha qul innama ilmuha 'inda Allah walakinna akthara an-nasi la ya'lamun qul la amliku li nafsi. Nan ma naf'an wala darra ita ma ta tashi daga nan guda uku ce a Qur'ani. Na'am. Sai mu tafi cikin lillazi wa yaquluna mata hadha wa'du, ita ma guda shida ce baddin kenan. In kuntum sadiqina kahin qul la amliku li nafsi, ita kuma tace darran wala naf'a, ma'ana ita ma guda uku ce. To sai mu tafi cikin Madayana. Qala hiya rawadatni an nafsi, masu zawaidi ka samu ɗaya, qala rajulani ka samu ɗaya a nan, za mu ji kuma inda ɗaya take. Wa ma ubarri'u nafsiya.
Qul ma yakunu liya an ubaddilahu min tilqa'i nafsiya wasdana'atuka li nafsiya inna nafsa la ammaratun bisu illa mara guda ɗaya himma rabbi inna rabbi ghafurur rahim wa qala malakutuni bi astaklisu li nafsi wa kadhalika sawwalat li nafsi qalat rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma sulaimana lillahi. Dan sai ana warwarewa rabbil alamin. Idan recording ya yawa, a same mu a YouTube namu channel, dan na ga recording din namu ba lalle isa ba. Amma a same mu a YouTube channel namu, za mu ɗora full ɗin insha Allah. Za mu ɗora full ɗin a YouTube channel Sahibu Tsangaya, dan na ga nan ɗin ba zai ɗauke ba. Sai qala rabbi inni la am qala rabbi qalat rabbi inni zalamtu nafsi, wancan wa aslamtu wa aslima, wannan kuma qala rabbi inni zalamtu nafsi. A cikin ina yake? Cikin jawaba. Faghfir li faghfara la innahu huwal ghafurur rahim. Qul in dalaltu fa innama adillu ala nafsi. Zawaidi sun ƙare. Wannan shine zawaidi na nafsi. Nafsiya kuma ita ce guda uku wadda muka fitar. Qul ma yakunu liya an ubaddilahu min tilqa'i nafsiya wa ma ubarri'u nafsiya inna nafsa la ammaratun bisu illa mara himma illa mara. To mara ɗin nan shi ma wani karatu ne wanda ya kamata, tunda dai ka ce sabon ɗan satu ne kai, shi ma ama bayani. Ita wannan mara ɗin guda ɗaya ce a Ƙur'ani, shauran din marra marra. Idan ka ce man, ka ce da ƙarfin raɗin. In ka ce man, ka ɗauki ƙarfin raɗin, ka yi kunya, ka yi ɗauri, to duk ka ɗauki. Amma illa marra marra marra, shi bai ja ba, shi bai abu, yawanci haka suke yi. Amma wannan ita ce kawai ta ce mara, ma'ana kenan he wasu ɗana tuka li nafsiya cikin wannan ɗahe insha Allah. Walin da latu fa inna ma adullu ala nafsi, a nan goma ta ƙare. Dan haka kan rikodin yawa, amma insha Allah za a sami full ɗin shi wannan bidiyo kai tsaye a YouTube channel. Wassalam.